Kowane bakin wuta da nashi hayaƙin, in ji masu iya magana. Wannan haka yake. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Kowane Bakin Wuta, in ji masu iya magana. Aka ce kowane bakin wuta da nashi hayaƙin, wannan haka yake, babu ko kokonto a wannan al'amari. Littafin ya samu rubutu daga Fadilat Lamido, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji zan karanto muku shi. Littafin ya samu ɗaukar nauyi daga wasu memba na mu da masoyanmu, wasu tawaga waɗanda suka haɗa kansu suka ɗauki nauyin littattafai har guda biyu domin farin cikin masu saurare da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kammala shi lafiya kamar yadda muka fara lafiya. Zan faɗo muku, ko in ce zan sanar da ku waɗanda suka ɗauki nauyin labarin a cikin labarin a nan gaba kaɗan ba tare da mun ja dogon zango a cikin labarin ba. Farkon labarin shine haka. Wata kyakkyawan mota ce ta faka wani dan ƙareren gida mai ɗan karen kyawu. Motar ce ta fi ɗaukan hankalina, don haka ma ina ta zuba ido. Zuwa can wani zabgegen saurayi ya sauko daga ciki. Mai da hankalina ne gurin kallon shi, dogo ne fari tas, shekarun shi za su kai irin 30 da wani abu ɗin nan, ba zan iya gane guda nawa ne suka ƙaru akan 30 ba. Ga wani irin kyawu da Allah ya zuba mai, kai ka ce ma Balarabe ne, ko in ce ba Indiye. Abu ɗaya shine ya bani mamaki, fuskan shi babu fara'a ko kaɗan, ko me aka yi mai oho. Zuwa can ya nufi cikin gidan, cikin zafin nama tafiyan shi ma abun kallo ne, domin dai kuwa da ka gan shi dole ka kauce ka bashi hanya. Yana isa ƙofar da za ta sada shi da falon ya tura ƙofar tare da sallama cikin wata siririyar murya. Wata hamshakiyar mata na gani cikin fara'a take amsawa tare da zuba mishi ido. Kujeran da ke kallon tata ya zauna, sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Sannu da gida, Umma." Cikin fara'a matar ta ce, "Yauwa sannu Majid, ya wajen aikin naka?" Murya ciki cike ce, "Lafiya lau alhamdulillahi, yayi kyau," matar ta faɗa sannan ta ɗauki wayarta da ke gefe ta fara dannawa. Shi ma wadda aka kira da suna Majid komawa ya kwanta a jikin kujera tare da rufe idanuwan shi. Suna cikin haka wasu 'yan mata su biyu suka shigo tare da suna ta surutunsu tare da shewa. Wannan shewa tasu ita ta yi sanadiyan buɗe idon Majid tare da ƙara shan kunu. Wata kyakkyawan yarinya na gani wacce ta yi tsananin kamama da wannan saurayi da aka kira da Majid. Sai dai fa tana ganin Majid ɗin ta shanye dariyarta lokaci guda. Ɗayar yarinyar da take ta dariyanta ta bayanta kuwa kallo ta bi Majid ɗin da shi sosai har ma ta fara mance ma a ina take tsabagen ruɗewa. Sai da ta zo ta gabanta ta janyo hannunta sannan ta farga, don haka suka ƙarasa cikin falo. Umma ce ta ce, "Ko kuma fa kamar an je hohowa ku haka?" Faɗawa jikin Umma ta yi ta kwanta tare da faɗin, "Wallahi Hajiya mun gaji ne." Ɗayar ko zama ta yi a ƙasa cikin girmamawa ta kai da Umma. A hankali Umma ta fara shafa kan yarinyar tare da faɗin, "Ummi, wai baki ga Majid ba ne?" Ba tare da ta kalli Majid ba ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya," ya faɗa a hankali. Tun daga haka Ummi bata sake cewa komai ba, don haka ita ma ɗayar ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya," ya ce kamar yadda ya ce wa Ummi. Don haka ita ma ta ja ta yi shiru, sai dai ta so gaisuwar ya wuce a haka. Ummi ce ta sake cewa, "Ummi, tashi, haɗo wa Majid abinci." Cikin sauri ta miƙe daga jikin Umma ta nufa kicin. Bayan mintuna 5 ta fito hannunta ɗauke da ƙaton tire a gaban Majid ta ajiye, sannan ta tsuguna tana zuba masa. Har ta gama ta tashi a gurin bai ɗago ya kalle ta ba. Jikin Hajiya ta koma ta yi kwanciyarta. Bayan ta kwanta a jikin Hajiya ta rufe idanuwa kamar ma mai bacci. Miƙewa Majid ɗin ya tare da faɗin, "Umma na wuce, idan Abba ya dawo a ce ina gaida shi." Kallon abincin da aka ajiye mishi Umma ta yi sannan ta yi murmushi ta ce, "To Majid, ka gaida mutanen gidan." Cikin zafin nama ya fice a falo. Ummi na jin fitan shi ta buɗe ido tare da kwashewa da dariya. Umma ma dariya ta yi sannan ta daka wa Ummi duka a baya tare da faɗin, "Fitsararriya, kin dai mai da Majid ma abun dariya ko? Da ya zo ya tafi kin dinga mai dariya kenan." Faɗuwa ƙasa ta yi tare da dafe wajen da Umman ta dake ta, tana sosawa tana ci gaba da dariyarta. Ita ma ƙawarta ta dariya ta fara tare da faɗin, "To wai me kike ma dariya ne?" Ƙara tuntsirewa Ummi ta yi da dariya tare da faɗin, "Kin ga ba fa abincin zai ci ba. Amma yana jin Umma ta ce a kawo masa bai ci a'a ba, kuma ma yana kallo na zuba mishi amma ya miƙe tafiyarsa." Ƙara kwashewa ta yi da dariya tare da ci gaba da cewa kullum fa haka ake yi, sai an zuba masa sai ya tashi ya bar shi, sai ka ce wani zautacce. Miƙewa Umma ta yi tana ƙoƙarin shiga ɗaki tana faɗin, "Ai ke ce babban mahaukaciya tun da gashi nan kina ta dariya har da hawaye, kuma Ki kiyayi ranar da zai kama ki wallahi kina masa dariya, don kin san halinsa baya ɗaukar raini. Har Umma ta shiga ɗaki, Ummi bata bar dariyar da take ba, sai dariya take tana ta murna, sai da ta gaji dan kanta ma ta yi shiru. Abincin ta ɗauka suka fara ci tare. Suna tsaka da cin abinci ƙawar Ummi ta kalle ta ce, "Ummi, wai wannan Majid ɗin kan ya kuke da shi?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaya Majid? Yaron nan yaron wan abbanmu ne. Baki taɓa ganin shi ne a gidan nan ba wai ko yaya?" "Eh, gaskiya kan ban taɓa ganin shi ba. Amma kin san menene?" "A'a, sai kin faɗa." "Wallahi ya burge ni, yana da kyau sosai. Sai dai kan na kamar ran shabace ke ko? Ko gaisuwar mu ma da ƙyar fa ya amsa." Dariya Ummi ta yi sannan ta ce, "Ai in dai Majid ne baki ga komai ba. Ba ma abin da aka masa. Tsabar faɗin rai ne da masifa da ta cika mishi ciki. Jin shi yake kamar ma wani sarki." "Kai Ummi, ko dai Umma ce ma ta mai faɗa kafin mu shigo?" "Sadiya kenan, wallahi ba a yi mishi komai ba. Haka ɗabi'arsa take. Kullum ransa a haɗe." "Lallai. Amma fa kyawunsa fa ya tafi da ni. Kuma da a ce ni ce da ni ce na bashi abincin ya ci ko, wallahi haushi zan ji. Amma na ga ke dariya ma abun ya baki." "Ai ni Sadiya ban ɗauki Majid ma da na muhimmanci ba, bare ma lamarinsa ma ya dinga ɓata min rai. Gaisuwa ce dai kawai take haɗa da shi, kuma ko ya amsa ko kada ya amsa ma babu abun da ya dame ni. Abinci kuma ko sau nawa ma Umma ta ce na zubo masa zan zuba masa, tunda dai ba ni na dafa ba. Kuma da kike ta cewa wani wai yana ma da kyau, ni ina ruwana da kyawun shi? Wallahi ban ga abin burgewa a wajen Majid ba, don wallahi ni ina tausayawa matar da Majid zai aura. Magana ma fa wuya take bashi. Dan Allah wannan wani irin soyayya zai iya? Ba abin da zai iya banda shiririta." Ai ba anan take ba. Ummi, ni dai wallahi da zai so ni da babu ma abin da zai hana na aure shi. Ni fa ko yanzu fa ban so ya tashi. Na so dai kawai zauna na ta kallon shi ne. Dariya Ummi ta kwashe da shi sannan ta ce, "Iye, wato ya zauna ki ta kallon shi ko? Wallahi kin yi asara Sadiya, kawai dai da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki. Ki raba kanki da wahala, don wallahi duk wadda ta auri Majid hawan jini ne zai kashe ta. Ba fara'a, baya dariya, bare a ji maganar ma har a ji a yi maka abin da zaka ji daɗi. Ai idan ma kika auri Majid ko tamkar kin kashe rayuwarki ne, gwara ma in faɗa miki gaskiya. Dan bana tunanin Majid ya san ma wani abu shi so. Baki ga ya ƙi aure ba kwata-kwata ba? Koran nan naji su Abba ma suna ta cewa ya kusa shekaru 40 a duniya, amma bai taɓa cewa ga wata yarinya da yake so ba." Haka Ummi suka yi ta tattaunawa akan halayyar Majid. Babu abin da ta bari sana ta zazzage makawarta kaf. Washe gari Majid na kwance a ɗakinsa da misalin ƙarfe 5:30. Mahaifin shi ne ya turo ƙofar ya shigo, don haka ma cikin sauri Majid ɗin ya sauko daga kan gadon ya ɗauki jallabiyan shi yana ƙoƙarin sakawa yake faɗin, "Sannu da zuwa Daddy." Zama ya a bakin gado tare da amsawa sannan ya ce, "Alhamdulillah Abdulmajid, na zo mu yi magana ne ta fahimta tsakanina da kai domin na rasa gane inda ka nufa." Cikin sanyin jiki Majid ɗin ya taho kusa da mahaifin shi ya zauna tare da saka ido a cikin na mahaifin shi yana kallon shi. "Abdulmajid, na san ko ban faɗa ba, ka san a kullum magana ta ba za ta wuce na auren da kake ka ƙi ba ko? A tunanina yanzu a cikin abokanka babu wadda baya da iyali sai kai. Kuma abin da na lura da shi hakan ba ma damun ka yake ba. Don hakan muka yanke shawaran cewa za mu haɗa ka aure da Ummi." Cikin sauri ya ɗago kai ya kalli mahaifin nashi sannan ya mai da kansa ƙasa. Maimakon ya ji tashin hankali za a mai auren zumunci, sai ma ya ji wani nishaɗi na shigan shi. Muryar Alhaji ya ji yana cewa, "Ko kana da abun cewa ne?" Girgiza kai Majid ɗin yayi tare da faɗin, "A'a." Miƙewa Daddy yayi tare da faɗin, "Yauwa ko kaifa, na ji daɗi sosai. Duk da na san cewa ka amince ne kawai dai ba don kana son Ummi ba, sai don bin umarninmu. Allah ya maka albarka. Amin." Majid ya faɗa a hankali. Juyawa Daddy ya fita fuskarsa ɗauke da murmushin jin daɗi. Faɗawa kan gado Majid yayi ya kwanta, wani irin farin ciki ya ji yana shigar shi, don haka ma ya fara tunanin, to wai ni dama son Ummi nake ne? To, ‘yan mu da masoyanmu, ana tambaya fa, ku ba shi amsa. Fuskan Ummi ya ta tunowa yana aunawa yana murmushi, tabbas Ummi tana da kyau, ba ta da makusa ko kaɗan, sai dai koya ya zaman su ma zai kasance bayan sun yi aure, don tun da yake da wayon shi gaisuwa kaɗai ke haɗa shi da Ummi. Washe gari ma haka Majid ya tashi da wani irin nishaɗi wadda ya fi na jiya. Bayan ya gama shiryawa ya nufi babban falon gidan, kafin ya ƙarasa ya tsaya ya ƙara ɗaure fuskan shi cikin tsare gida ya yi sallama. Nan da nan yaran da ke falon duk suka shiga taitayinsu. Gaida mahaifiyar shi yayi sannan ya ce zai wuce sai ya dawo. Dan murmushi ta yi sannan ta ce, "Yauwa, kana fushi kenan, don haka ma ba za ka yi breakfast ba ko? Wai me yasa kake haka ne kai kan?
Ba dama, babu dama a maka zancen aure sai ka kama fushi. Hankali ce, "Momi, ni fa ba fushi nake ba, ina sauri ne kawai." Gyaɗa kai ta tare da faɗin, "To a dawo lafiya." Juyawa ya fita, yana fita ƙannensa suka saka murna tare da faɗin mafaɗin, "Shikenan, mu ma ya Majid ɗinmu ma ya yadda zai yi aure. Wayyo, yaya Majid zai yi aure, za mu ji daɗi." Ɗaya budurwar ce ta ce, "Ai ni wallahi babu abun da ya fi min daɗi ma sai da na ji an ce Ummi zai aura, kuma shi ma fa ya amsa." Ɗayar ce ta ce, "Ke dai bari kawai Husna, ke dai bari kawai Husaina, ai ko ya Majid bi dole ne ma wallahi mu sharalle abokin nan kai." Wani irin dariya mahaifiyarsu ta yi tare da faɗin, "Wato dole ma ku sharalle abokin nan ko? Lallai kuwa jikinku ma zai tsami in dai Majid ne, ko cikin taro ne zane ku zai wallahi, gara ma ku kama kanku, in ba haka ba kar ma ku kawo ƙararsa gare ni." Hassana ce ta miƙe tare da faɗin, "Ai ni dama babu ruwana, ina dai jin daɗin zai yi aure ne, amma wallahi ni Ummi ma tausayi take bani. Ya Majid fa a wuni ɗaya maganar shi ba sa wuce kalma 10, kuma ga Ummi da shegen surutu sai ka ce wanda menene ma zan kwatanta ta." Haka suka ci gaba da tattaunawa akan halayyar Majid da na Ummi. Ita Ummi uban surutu, shi kuma uban 'yan shiru-shiru. Ƙarfe 3:30 ya tashi aiki, ya so ya biya gidansu Ummi kamar yadda ya saba kullum, amma haka kurum yau ya ji kunyan mahaifiyar Ummin yake, sannan kuma ma bai san wani irin yanayi Ummin za ta shiga ba idan ta ji labarin. Tsaki ya ja tare da faɗin, Yanzu ma fa wataƙila ma raine za ta fara raina shi ko? Dole in kare mutuncina, ba zan taɓa barinta ta gane me a zuciyata ba." Kwana ya nufi gida, bayan ma ya gaida mahaifiyar shi shige ɗakinsa. Ba kwana ya tafi gida ba fa, kwana zan ce, kun gane ko, ku yi haƙuri. Da misalin ƙarfe 5:30 da mintuna 25, wato an haɗa kenan da minti 55, Majid ya ji ƙanwar Hassana tana ta buga mishi ƙofa tare da faɗin, "Yaya, yaya, Abba na kiranka, yaya." "Naji," kawai ya ce, sannan ya ajiye wayoyinsa da ke hannunsa ya fice. Tun kafin ya shiga falo ya ji muryar Ummi da su Husaina sun cika ɗakin da surutu. Wani uban tsawa ya buga wadda ta yi sanadiyan faɗuwan wayar da ke hannun Ummi. ‘Yan biyu kuwa a guje suka nufi falon mahaifinsu, kowace idonta a waje. Shi ko Abdulmajid yana dab da isa ƙofar falon Ummi ta fito tana zuba ƙamshi, da ganinta tana cikin farin ciki. Kallo ya bi ta da shi har ta ƙaraso dab da shi, don haka ma ta kauce don gudun makar ta gogi jikinsa. Har ta gota shi ya juya ya saka hannuwa ya jawo ta tare da haɗa ta da bango ya matse ta. Take Ummi ta ji ta shiga wani yanayi wanda ma bata taɓa jin kanta a ciki ba. Domin dai hannun Abdulmajid na sauka a jikinta ta ji kamar ma da wuta ne ya ja ta. Banda zaro ido babu abin da Ummi take. Tuni jikinta ya ɗauki rawa, don inda wani ne ma ya ce mata Abdulmajid zai mata haka za ta ce wallahi ƙarya ne. Runannun idanuwansa ya zuba mata cikin ɗaure fuska ya ce, "Ina wasa da ke ne?" Cikin sauri ta girgiza kai. "Wata dan kina murna saurayinki ma ya zo shine zaki angaje ni ko? Ki wuce gurin wancan ɗan ciranin ko? Kin wani sako turaren ƴan koli kenan, a dole zaki je ki burge saurayi. Banda wari da ƙarni babu abun da kike yi." Hawaye ne suka fara zubo mata domin ita ta san bata gogi jikin shi ba. Neman fitina ne kawai yake. Ganin inda ya tsure ta da ido yasa ta ce, "To ka yi haƙuri don Allah ka ji. Dan rufe min baki, banza mummuna kawai mai kama da mayu." Ran Ummi ne ya fara ɓaci, don haka ma ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da zumburo masa baki. "Wa kike murguɗa baki?" Abdulmajid ya faɗa tare da ƙara matse ta a jikin bango. Sosai take jin wasu ƙasusuwa na jikinta ma na ta mata zafi saboda matsan da ya mata wallahi na mugunta ne da gaske. ‘Yan yatsunsa ya ɗaga guda biyu ya ɗane mata a baki tare da faɗin, "Mara kunya kawai, ‘yan rainin hankali." Sosai ta ji zafi, don haka ma ta fashe da kuka tare da riƙe bakinta. Ji ta har ma gurin ma ya kumbura. Cikin zara ido ya ce, "Kuma daga yau kar na kuma ganin wani ya zo gurinki da rana. Me zai sa shi zuwa ma da rana idan ma ba iskanci ba? Wallahi idan na kuma ganin sa daga ke har shi ko dan ciranin sai kun ci ubanku." Sakin ta yi sannan ya yi gaba ya shige cikin falo. Ita ko Ummi ganin inda ta koma firgai-firgai da ita ya sa ta kasa fita. Kuka take sosai, don haka ma ta kira Muktar a waya ta faɗa mai abin da Abdulmajid ɗin ya mata. A daburburce ce, "Ya kuke da shi?" "Yayana ne, yaron wan abbanmu ne, shi ne wadda na baka labari." Cikin daburburcewa ya sake cewa, "Ummi, Ummi, ba na son na rasa ki. Idan na rasa ki Ummi, tamkar na rasa rayuwata ne. Ba zan iya rayuwa babu ke ba. Don Allah kar ki bari na rasa ki. Haba Muktar, ai na gaya maka an janye zancen shi, ka kwantar da hankalinka. Ummi, ina tunanin idan iyayenku suka ma fuskanci yana son ki, za su iya dawo da zancen. Ai ba sona yake ba, shi dai kawai dai dan neman bala'i ne. Idan ma bai ba baya jin daɗi. Wa ya gaya miki? Wallahi Ummi son ki yake. Yanzu kina ina? Share hawaye ta yi sannan ta ce, gani nan tsaye ina ba hango kama. Ba zan iya ƙarasuwa ba ne kawai. Ya kumbura min baki. Sannan ya ce wai wari nake. Dan murmushi yayi kaɗan sannan ya ce, to ki ƙaraso mana Ummi. Ni ke nake so, ba kwalliyarki ba. Sannan kar ki damu, kumburarren bakinki ba zai sa in ga muninki ba, dan ba shi ba ne a gabana. Cikin muryar kuka ta sake cewa, ni kan ba zan iya zuwa ba. Turaren da na saka ma ya ce na 'yan koli ne, kuma ni kaina ma ya ce ƙarni nake. Yanzu kina nufin ma ba zan ganki ba? Yau fa kwana 3 ba mu haɗu ba, dan Allah ki zo. Wai ba kya jin tausayi na ne? Dan Allah ki daure ki ƙaraso. Wallahi ina son ganin ki. Kashewar Ummi tai sannan ta nufo gurin Muktar ɗin. Tun kafin ta ƙaraso ya sakar mata murmushi har ma ta iso gaban shi, idonsa na nan a kanta. Bayan sun gama gaisawa ne ya ce, Ummi, a yau ɗin nan zan matsa ma Alhaji ya zo ya nema min aurenki. Wannan yayan naki da gangan ya ci zalinki dan dai kawai ya ɓata min rai tare da ɓata kwalliyarki da kika yi domin ni. Daidai lokacin ta hango Abdulmajid ɗin ya fito yana tafiya cikin azama kamar ma yadda ya saba. Nan da nan ta ƙara rikicewa, yana zuwa daidai gurin su ya juyo ya galla musu harara. Dukar da kanta ta yi yayin da Muktar ɗin ya miƙa Abdulmajid ɗin hannu tare da faɗin barka da fitowa. Banza Abdulmajid ya yi da shi tare da ƙara wurga mai harara, sannan ya juya ya shige motar shi ya bar gidan. A jin zuciya Muktar ɗin ya sannan ya ce, Ummi, ina gudun ranar da iyayenku za su ga halin da wannan yayan naki yake ciki, domin na gani kuma na tabbatar mahaukacin sanki na hanga a cikin idanuwansa. Muktar, ka daina wannan tunanin. Abdulmajid ba sona yake ba, haka halinsa yake. Bahagon mutum ne, kuma ni duk abin da ya min zan jure, ba zan gaya wa kowa ba, balle har su ma su yi zargin kamar yadda ka yi. Da haka ne suka yi sallama da Ummi ta nufi gida. Ko da Hajiya ta tambaye shi me ya same ta a baki, ta tambaye ta cewa ta yi faɗuwa ta yi. Wai ta zo ne kawai sai ta zame, kawai sai ta buga bakinta a ƙasa. Faɗa Hajiyan ta yi ta mata akan ta rage saka takalmi masu tsini. In ban da rashin hankali me zai kai ta ta saka takalmi mai tsini kuma ta rinka lura da kanta a matsayin ta nan a ce har ta je ta faɗi bakinta ya kumbura. Dare ranar Muktar ɗin ya turo magabatan shi domin dai a nema masa auren Ummi. Bayan sun gaisa cikin girmama juna, Alhaji Yaro ya gaya wa Abba abin da yake tafe da shi. Dan murmushi Abba ya sannan ya ce, ai tsakanin zuri'armu da taku babu zancen tsayawa a bincike, domin dai mun yi ƙuruciya tare, wasa tare, kowa ya san kowa. A da banda yanzu da zumunci ma yi wuya, don ni da na ga Muktar ɗin ma ban shaida shi ba. Ita take gaya min cewa ya mata ita take gaya min ya ce mata shi ɗin ɗan gidan Alhaji Yaro ne. Jikin Alhaji Yaro a sanye ce, Alhaji, ban katse ka ba. A zahirin gaskiya ba ni na haifi Muktar ba. Muktar yaron kamfani na ne, yaro ne nitsatse sosai, don haka muke tare da shi har yanzu. Yana da gaskiya da riƙon amana. Cikin tsananin mamaki Abba ya ce, ban fahimce ka ba Alhaji, kana nufin ɗan ɗan uwanka ne? A'a, Alhaji ya faɗa sannan ya ci gaba da cewa, aiki ne ya haɗa ni da shi, har nake jin shi tamkar ɗan da na haifa. Biyayyar da Muktar yake yi min ko da ɗan da na haifa sai haka. Sanadin haka ya kawo mun iyayen shi, mun san juna sosai. Iyayen Muktar mutanen Nijar ne. Ban sani ba Nijar ko Naija. Shiru Abba ya zuwa can ya ce, to babu damuwa, amma ina son ka bani lokaci zan yi shawara kafin mu yanke wannan magana. To ba damuwa, amma dai zan ƙara jaddada maka matuƙar yaron kirki ne kuma ya matsa sosai yana son a gama komai da wuri. Ɗazun ma ya haɗa ni da mahaifinsa muka yi waya. Ya bani wuƙa da nama akan duk abin da ya dace mu yi, kuma za su halarci ɗaurin auren. Jikin Abba a sanye ya ce, to insha Allahu babu damuwa. Ka dai bani lokaci ko zuwa jibi ne zan yi shawara. Daga haka suka yi sallama da Alhaji Yaro. Bayan tafiyansu Abba ya nufi gidansu Abdulmajid ɗin domin sanar da ɗan uwansa halin da ake ciki. Shi ma shiru yayi nazari zuwa can kuma ya ce, Alhaji Yaro mutumin kirki ne, kuma ma da bai yarda da yaron ba, ba zai zo nema masa aure ba. Ina ganin babu wani abu. Cije leɓe Abba yi tare da faɗin, kai, amma ni dai gaskiya ina wani tunani.
Haka kawai ba mu san ma iyayen shi ba sai mu ɗauki yarinya mu bashi. To ya za a yi tunda suna son junansu? Kuma yaran yanzu idan ka ce za ka musu ta ƙarfin tsiya sai ka ga an je babu kwanciyar hankali. Idan ko suka kawo wadda suke so to shikenan, duk wuya sai ka ga ma sun jure suna haƙuri da zaman gidan. Girgiza kai Abba ya sannan ya ce shikenan, yanzu zan gaya wa mahaifiyarta su je su yi shawara. Idan ta ce ta je ta gani zan tura maka Alhaji Yaro sai ku gama magana. Amma ni dai kan ko da wani abu ya biyo baya to ta kuka da kanta, ni babu ruwana. Murmushi Alhaji ya tare da faɗin, kana nufin ka ce za ka yi fushi da ita kenan? A'a, wannan bai dace ba. Kamata ya mu taru mu mata fatan alkhairi. So da yawa fushin iyaye shi ke kawo ƴaƴan yake kawo ma ƴaƴansu matsaloli. Mu dai kan mu yi addu'a Allah ya tabbatar mana da abin da shine yafi alkhairi. Ba wai ka mata fushi ba, me amfanin yi mata fushi? Cikin rashin ƙwarin jiki Abba ya sallama ya koma gida cikin matsananciyar damuwa yake faɗin ma Umma halin da ake ciki. Ita ma ji ta babu daɗi, don haka washe gari ta samu Ummi akan maganar. Umma tuni Umma, to ni ai ba da ƴan uwan shi zan zauna ba. Ƴan uwan shi suna Neja fa. Mu da za mu yi zaman mu a nan, ina ruwana da su? Ba za ki gane ba Ummi. Ni ina ga ki haƙura kawai da Muktar ɗin nan kawai shine yafi miki alkhairi. Nan da nan hawaye ya cika idanun Ummi, cikin kuka ta ce Umma, sai dai idan saboda ya Abdulmajid kuke son ku hana ni auren Muktar. Amma wallahi Muktar bai da matsala kuma ni wallahi ba zan auri Majid ba. Kuka take sosai, don haka Umma ta ce a'a, kwantar da hankalinki, shi ma Abdulmajid ɗin ai ba son ki yake ba, me zai ci da ke? Sanin kanki ne babu ma abin da zaki nuna masa. Ai idan ma ya aure ki ma shi aka cuta. Sanin kanki ne Najeriya ta yi alfahari da shi. Wallahi duk wadda ta samu Abdulmajid a matsayin mijinta ta more miji. Cikin kunkune ta ce Majid ɗin da yake jin kansa kamar wani taɓaɓɓe, wani soyayya ma zai iya. Mamaki ne ya kama Umma sosai, duk da ma ta yi magana ne ciki-ciki, amma sai ta ji abin da ta yi faɗa kenan ko? Don haka ma ta miƙe tare da faɗin, ai ke ce taɓaɓɓiyar, dama abbanki ne ya ce a gaya miki kuma na gaya miki na fita. To ni dai Umma dan Allah Muktar ɗin nake so. Cikin tsananin mamakin Umma ta bar ɗakin sannan ta sanar ma abban ta yadda suka yi. Girgiza kai tare da faɗin shikenan, amma ba dan na so ba zan mata aure. Sannan kuma ba dan babu auren dole a tsarin rayuwa na da iyalaina ba, wallahi da ba zan taɓa bari ta aure shi ba. Washe gari Alhaji Yaro yake sai ya sake dawowa tun da yayi wa Abba waya cewa gashi ya zo, Abba ya sa aka buɗe masa ɗakin baƙi, shi ko ɗakin Ummi ya nufa. Tana kwance tana latsa wayarta ta ga shigowar abbanta, cikin sauri ta tashi ta zauna tare da faɗin sannu da zuwa Abba. Kallon ta Abba ya ce yauwa Ummi, ya gida? Yau kwata-kwata ma ban ganki ba. Abba, yau na tashi da ciwon kai ne saboda daren jiya ma na kasa bacci. To me hana ki bacci? Kina tunani ko? Cikin sauri ta dukar da kanta ƙasa kamar ma wadda ta tuna wani abu. Dan murmushi Abba ya sannan ya ce ko kina tunanin Muktar ɗin ne? Ƙara sunkuyar da kai ta yi tare da girgiza kai. Ummi, kin dai dage Muktar ɗin kike so ko? Abba ya faɗa tare da tsare ta da ido. Kasa magana ta yi. Kanta kan kamar ma zai fashe saboda yadda ta dukar da shi ƙasa. Don haka Abba ya girgiza kai ya juya ya fita. Ɗaukan Alhaji Yaro ya yi zuwa gidan su Abdulmajid. A can aka gama magana, Alhaji Yaro ya ba da komai da komai da ake da buƙata har aka tsaida da rana wata 2 masu zuwa. Nan da nan labari ya karaɗe dangi, sai dai kan ɗaya da yawa sun jawo shin Ummi da ta ƙi Abdulmajid. Ba ma kamar Hassana da Husaina, don Hassana har da ma hawayenta. Yanzu abin da Ummi za ta musu kenan, ta ƙi yayanta. Shi ko Majid ranar da ya ji an tsaida ranar auren Ummi, wayyo Allah, komawa ya tamkar ma wani gonki. Idan ya zauna ya kalli guri ɗaya sai ya daɗe ma bai motsa ba. Cikin dare kasa bacci yayi, haka ya ta juyi akan gadonsa. Yadda ya ga rana haka ya ga dare. Don haka ma washe gari ya tashi da zazzaɓi. Haka ya daure ya tashi ya wanka ya sha magani ya nufi gurin aiki. Ba tare da ya bari kowa ya ga halin da yake ciki ba. Kuma bai ga ba wanda ya san da fitan shi. Ko a gurin aiki ma kasa komai yayi, sai faman rawan sanyi yake yi, zazzaɓi ta kama shi. Don haka ma abokin aikin shi Sadiq ya ɗauko shi domin dai maida shi gida. Bayan ya saya mishi duk ma magungunan da zai da buƙata na rashin lafiya. Hanyar su ta zuwa gida Sadiq ɗin ya kalli Majid ya ce Majid, wai me ke damun ka ne kwana biyu? Sai nake ga kamar fa akwai abin da kake ɓoye min. Cikin rawar sanyi Abdulmajid ya ce, Sadiq, Wai ƙiri-ƙiri Ummi ta kalli tsabar idona ta ce ba ta so na? Da sauri Sadiq ya kalli Abdulmajid domin ji ya kamar ma an fisgo zancen ne daga cikin bakin Abdulmajid ɗin. Dan abu ne ma mai wahala ka ji Abdulmajid ya yi zancen mace. Don haka cikin tsananin mamaki Sadiq ya ce, wace ce Ummi? Tsaki Majid ya ja sannan ya juyar da kanshi can gefe ce, Ummi ƙanwata ce. Yarinyar ƙanin daɗin mu ce. Nan ya kwashe yadda ma aka ya gaya wa Sadiq. Mamaki kwance kan fuskar Sadiq ya ce, to kai dama son ta kake ne? Ni ba son ta nake ba, amma na jawo shi da ta ce ba ta so na, kuma jiya da na je an sa mata rana na kasa bacci. Sadiq, zuciyata zafi take min, zafi nake ji a cikin raina. Kwashewa Sadiq ya yi da dariya, don haka Abdulmajid ya harare shi tare da faɗin, menene haka? Kai matsalar ka kenan wallahi. Ba hali mutum ya magana sai ka maida shi mahaukaci. Menene haka? Kai matsala ta da kai kenan. Ina gaya maka damuwa ta, kai kuma kana yi mini dariya. Wallahi ba ƙaramin zafi na ji ba da Ummi ta ce ba ta so na. Ko da yake ba laifinta ba ne, laifin wadda suka kai mata tallata ne. Kuma ma da ta ce ba ta so na, maimakon ma su tursasa ta ma sai suka ce wani wai na nemi wata. Har ya kai nan ma bai ji ma Sadiq ɗin ya ce komai ba, don haka ma ya juya ya kalle shi. Ganinsa ya riƙe ciki yana ta da faman ƙyalƙyala dariya, sai dariya yake ta yi kawai shi ne manna masa hauka. Duka duka a nan wurin zan dakata. Kowane bakin wuta da nashi hayaƙin, wato kowane mutum da nashi laifin kenan. Ko wanda ba kwa jin Hausa shine zan fassara muku. Kowane ɗan adam da nashi laifin, kowane ɗan adam da nashi kuskuren, kowane ɗan adam. Shi wannan kowane bakin wuta da nashi hayaƙin zai iya ɗaukan abubuwa da dama, daga ciki har da masu kyau, wato in ji Bature ya ce negative da positive, ko positive da negative. Haka ne abun yake ne koya ne? Ruƙayyat nice, Ruƙayyat Kwara, Kwara State, ki faɗa masu. Haka ne? Ni na gagara ganewa. To duka duka dai a nan wurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba, littafi na biyu, don jin yadda za ta kasance. Wanda labarin nan kamar yadda na sanar da ku, littafi ne da ya samu ɗaukar nauyi daga wasu memba na mu da masoyanmu, kuma littattafan da suka ɗauki nauyin shi don farin cikin ku da kuma taimakon al'umma baki ɗaya. Akwai wasu abubuwa da za a ba da a cikin labarin, sirrika ne, kuma ku yi ƙoƙari ku yi amfani da su da shawarwari. Shi yasa suka ɗauki nauyin labarin don a karanto muku shi. Saboda haka zan karanto muku waɗanda suka ɗauki nauyin labarin, amma ba yanzu ba, sai gaba kaɗan. Ni dai zan ce muku mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke.